Yanzu kuma za mu yi dubi akan wasalin a a cikin sentences, wato a cikin jimloli. Ga sentence nan guda biyar. Na farko, yadda za a karanta su kenan, a karanta wasalin a a cikin jimloli. A fat rat has a hat. A fat rat has a hat. Na biyu, a mad man has a bat. A mad man has a bat. Na uku, a chap has a knife. A chap has a knife. Na huɗu, a fat man run. A fat man run. Na biyar, Dad has a fan. Dad has a fan. Abinda nake so, ka karanta wannan ko kuma ki karanta wannan, ka karanta wannan ko ki karanta wannan, sannan ki gaya min ma'anar kowane jimla, kowane sentence da kika karanta. Idan baki gane ma'anar ba ko baka gane ma'anar ba, sai ka tambaye ni, sai in gaya ma.